Allah ya ma, Allah ya saka baka.
Amma baka tura yaro ya kira ta ba?
Gaskiya ina jiran gifta yaro ne da ya gifta.
Tawai yaro, giftawai yaro.
Yau ita ce abin ranar da muke kira a cikin aikinmu na aikin force, ranar assembly. Wannan gidan namu idan na sa aiki ba za a yi min ba.
Baba, kai haƙuri, wannan matsalar tana faruwa ne saboda wannan babbar yaya ta ba ta jin girmanta.
Kai da Allah gafara can.
Nina, ya kamata ki gaya mana tun da wuri mu ɗauki matakin da ya dace.
Uncle, don Allah ka yi haƙuri, an samu matsala.
Wace irin matsala ce?
Barayi suka ƙwace kuɗin ko kuma me ya faru?
Wannan Hajiya Sarayya, yar gidan gwamnan da nake gaya miki, ta samu labari, kuma duk wani deal da nake shirya a matsayina na ɗan gwamna ta sani, kuma ranta ya matuƙar ɓaci sosai.
Nana ita ce kaɗai ‘yarmu, duk wani buri da iyaye suke ɗora ‘ya'yansu, mu ma a kanta muka ɗora burinmu.
Wannan yaron da yake ikirarin wai shi ɗan gwamna ne, ya fa fara keta iyaka, dole ne a taka masa birki.
Me kike so a yi masa?
Me marabarsa da ɓarawo?
Babu kam.
Shi kenan, tamu ta ƙare. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dama ni fa dama balaguro zan tafi. Dama kayana na suna nan na haɗa su, wallahi Shagamu zan tafi.
To kai in banda kai matsoraci ba gidajewa ma zai saka a lissafi?
Ni ma dai ina da nawa amfanin. In aka shiga wani rantsin, ka san ba wanda zai maka in dai ba ni ba.
Nana, na san kin lura halin da mahaifinki yake ciki a cikin gidan nan.
Momi, ban gane wani hali Abba yake ciki ba.
Kinga, me haƙuri Nana, zaman lafiyar ki shine ki cire ni daga cikin zuciyarki. Saboda ai ba a soyayya dole.
Dan Allah kar ka bani, ka tallafi zuciyata.
Ban karɓi soyayyar ki ba, kuma kar ki saranta a zuciyarki ko da zuwa gaba zan karɓi soyayyar ki.